وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم، فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka ‘yan uwa masu sauraron mu, ne muku sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A yau ma Allah ya sake dawo da mu wannan shiri namu na Hasken Musulunci, wanda malaminmu Malam Abdulwahab Abdallah, Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a, ike jagoranta, na amsa tambayoyin da kuke turowa domin warware mana matsalolinmu na yau da gobe, domin samun daddaɗar rayuwa a duniya da lahira. Kada a manta, ana turo da saƙo ne ta hanyar waɗannan lambobi kamar haka: 08036933334, da kuma 08035650023. Za kuma iya turo ta ta hanyar WhatsApp ko kuma ta hanyar SMS. Kafin malam ya fara amsa tambayoyin da kuka aiko da su, malam zai gabatar mana da nasiha. Akaramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'du, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan wa al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ku sani Allah ya fifita manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da kowane makhluk, fiye da kowane irin mahluki a ban kasa. Allah yana so annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya zaɓe shi, ya kyautata rayuwansa, ya karɓa abin da ya zo yi, kuma ya isa da sako tare da managarta mutane wanda Allah ya yarda da su. Farkon su shi na Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, da Umar, da Uthman, da Ali, da sauran sahabai. Waɗannan bayan Allah, tsakaninmu da su shine yawan masa addu'a da nemo masu gafara da tosaya masu da irin gwagwarmayan da suka yi tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan bayan Allah, tsakaninmu da su shi addu'a, shi ƙauna, shi mutunci a tsakaninmu da su. Allah ya ce wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ghfir lana wal ikhwanina allazina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Wasici ne wanda Allah ya zaba annan a cikin al'umman manzo Allah, wanda suke da masai, wanda sun san sani ya kamata, wanda suke ƙauna Allah da annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abinda Allah ya kibanta su shine yin addu'a da magabata na ƙwarai, Abubakar, Umar, Usman, Ali da sauran al'umma manzon Allah. Shi sa Allah ce wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ghfir lana wal ikhwana allazina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Bayan Allah na gari za su kasance sun gama magabata na addu'a, kuma suna roƙo Allah kar Allah ya sa adawa da gilli a zuciyansu da waɗannan bayan da suka shuɗe. Ashe wanda Allah ya zaɓe su, su ne ba su da gilli a zuciyansu da Abubakar da Umar da sahabai, ba su da ha'inci, gilli da adawa da nukufurci, ba sa kudurta ma wanda nan bayan Allah da suka shuɗe. Bal mutane na gari su ne waɗannan da suke ma waɗannan bayan addu'a. Jama'a, akwai hadisi Anas wanda wannan hadisin zai nuna matsayin waɗannan bayan Allah, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya yarda cewa manzo Allah kaulinsa baya fada shi wahayi, to ya ji wannan hadisin zai daina adawa da wannan bayan Allah. Hadisi ya tabbata daga Anas bin Malik radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam sa'ida Uhudan. Manzo Allah Ranan fagen yaƙin Uhudu, shi manzo Allah ya hau dusen Uhudu, da ya hau wa Abubakar tare da Sayyidina Abubakar wa Umar wa Usman, ya hau da su a dusen nan. Faraja fa bihim, shi dusen ya girgiza, dusen ya kasa sayawa saboda waɗannan manyan mutane da suke a kan dutse, annan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da Abubakar da Umar da Usman, waɗannan bayan Allah Uhud ya kasa riƙe su. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fakala ya ce uthbut ya Uhud, ya ce ka nusu dusen Uhud, fa inna ma alayka nabi, wanda yake kanka annan Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam, annan Muhammadu ne tare da kai, wa siddiqu, da wanda ake kira siddiqu, wanda Qur'ani ya ba su siddiqun, su ne wanda suka gaskata annabawa, stampin su kenan, siffan su kenan, wanda Allah ya zaɓe su a nan duniya. Shi ya ce kuma wa shahidaini, da shuhada suna Abubakar da ya Usman da Ali, ya Umar da Sayyidina Ali. Ya ce waɗannan shuhada ne wanda za a kashe su ne akan kalma la ilaha illallah, da Usman da Sayyidina Umar za a kashe su ne. Wannan siffan haka Allah ya siffanta, Allah ya gaya manzo Allah, manzo Allah yake gaya al'ummansa cewa siddiquna da Allah yake mangana a Qur'ani, Abubakar yana ciki, shuhada wanda Allah yake mangana, Sayyidina Umar yana ciki, Sayyidina Usman yana ciki. Kuma Allah ya riga ya yarda da mutane, baya canja siffansa. Duk wanda ya yarda cewa manzo Allah ne ya faɗa wannan kalman, daga baya Allah ya wasafa su cewa siddiqun ne, shuhada ne, ashe yan ajanna ne, Allah ya yarda da su. Bai kamata daga baya mutum na dawa da waɗannan bayan Allah ba. Tabewa ne, asara ne, jahilci ne, rashin hankali ne wanda yake ja akan shanin abin da Allah ya faɗa. Allah ya ce shuhada, ka zo ka ce su ne ‘yan wuta. Allah ya ce siddiquna, ka zo ka ce su ne ‘yan wuta. Ka canja abin da Allah ya faɗa. Al'umma ku yi hukuncin wanda ya yi karubale da abin da Allah ya faɗa da shi. Babu shakka wannan hadisin hadisi ne wanda ya tabbata wajen bakin shugaban talikai cewa Abubakar ina cikin abin nan siddiquna wanda Allah ya yabe su a ranar tashin kiyama, Allah ya yabe su a nan duniya. Kuma shuhada suna Bakar da Umar, ya shine Usman da Ali. Sauraka yan wa, ku daina wani ajini wanda zai tozarta wannan bayan Allah. Ku daina jin kisa na karya, ku daina jin tatsuniya da wasu mutane, ku daina jin tatsuniya na wasu mutane da ba su da tunani, ba su da ilimi, ba su da ajini, mutanen da ba san menene ajini, wanda ba san sira ba, mutanen da suna da ha'inci a zuciyarsu. Ga waɗannan bayan Allah, Allahumma muna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allahumma muna son Abubakar, ya Allah muna son Umar, ya Allah muna son Usman, muna son Ali, muna son shuhada, muna son sahabai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah Ubangiji sa mu cika da imani. Na ji wani dan Shi'a ya ce gani manzon Allah ba komai ba ne, ya ce dabbobi ma sun ga manzon Allah, don me in an hada ido da manzon Allah me ba abin da aka yi. Ya ce gani manzon Allah ba komai ba ne, rayuwa da manzon Allah ai abin da dabbobi ma sun ga manzon Allah ba shi ba ne, saboda haka ba wani abu ba ne. Waɗannan ku ke waɗannan a sharrin mutane a ban kasa, makaryaci a ban kasa, siran rayuwarsu mara kyau ne. Ina koran fararen hada ido da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda gani manzan Allah daban ne. Dan shiyan ya ce miza ba wani miza, cewa dabbobi ma sun gai manzan Allah, munafikai ma sun gai manzan Allah, me masu? Saboda haka gani manzan Allah ba komai ba ne. Kaga bai san me ake yi ba. Wanda ya gai manzan Allah da imani da yarda da shi daban yake da sauransu. Saboda haka hadisi ya tabbata bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce za ku haɗu da al'umma kafirai ku yake su. Za a tambaya shin akwai sahabai a ciki? In akwai sahabi ƙwaya ɗaya a ciki, sha Allah ya ba su nasara. Saboda wannan waliyin Allah, wannan bawan Allah yana cikin wannan fagen yaki, sha Allah ya ba su nasara. Amma waɗannan makirai mutanen wanda ba su yi karatu ba, ba san Allah ba, suna kusa wannan bayan Allah. Alama fasha muna bari akan waɗannan abubuwan da mutanen suke fada. Allah ka ba sha maki tsakanin mu da su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na'am.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka malam da alkhairi. Tambayar mu ta farko a yau malam ta fito ne daga Maryam Abdullahi Zaria. Take cewa assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam lafiya da ilimi mai amfani. Malam, wata ƙawata ce take fama da rashin lafiya da yawan ɓacin rai da ƙunci.
Hakan yake sa har ta rinƙa wa mai gidanta rashin mutunci. Sai daga baya ta yi nadama, ta yi kuka, ta yi da na sanin abin da ta aikata. Sai wata ‘'yar uwarta ta je wajen wani malami ta gaya masa ba ta da lafiya. Sai ya ajiye mata carbi a gabanta. Sai ya ce mayu ne suke bibiyarta, kuma tana da rariyar hannu, domin ita dama in ta yi sana'a ba ta ganin riba a kai. Da ya wannan sai ya ba ta wani magani kuma da wani rubutu. To da ta yi amfani da rubutun da maganin ta ɗan ji daɗi. To shin za ta ci gaba da karɓar rubutun ne ko boka ne in ta karɓa ta yi shirka?
Babu shakka cikakken boka ne. Na ban ji daɗi ba da ka ce malami ko da haka suka tambaya, cikakken boka ne. Dajin da ta ji wannan jarabawa ne na Iblis da ya jarraba mata. In ta ci gaba za ta shiga nadama da waili, ta cika tashi hankali da wannan bokan, wannan makirin, wannan makiryacin. Ta koma ga Allah, ta yi salatu da annabi, ta ringa addu'a lokacin addu'a yayin da ta an kira sallah, ta yi addu'a Allah ya sa shamaki a tsakaninsa da wannan halin da take ciki. Amma kar ta kuskura ta je wajen bokaye. Wannan ɓaci rai ta gan dama ne da ranta yake ɓaci, saboda ta dubi irin cewa auren ibada ce, kuma mijin Allah ne hada su, auren ibada ce. Ta yi ƙoƙarin Allah ya wasafa zamantakewa aure rahama ne, tosayawa ne da jin kai. Bai kamata ta ringa abubuwa da ba daidai ba. Ta inga roki Allah kuma da lokacin da ya dace ta daina zuwa wajen bokaye. Zuwa wajen bokaye asara ce. Wannan jin daɗi da take ta ji ba ji daɗi ta ji ba, gyarabawa ne, imtihani na Allah ya mata. In ta ci gaba za ta rata imaninta. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya je wajen boka, hadisin Muslim ma, ko bai imani da abin da bokan ya faɗa ba, ina da kwana 40 ba karbo sallansa. Saboda haka ta ji tsoron Allah, ta nisanci wannan zuwa wajen bokayen, kuma ta yi tuba da ɓaci ran da take yi ma mijin, da irin kalmomin da take ma mijin nan, masanta ma mijin da take yi, za ta sa ta rasa yardan Allah duniya da lahira. Allah Ubangiji samu dace. Na'am.
Allah saka alkhairi. Tambayar mu ta biyu malam ta fito ne daga Halima Sani mai waina. Take cewa malam assalamu alaikum. Malam ya halatta mutum ya rama sallar walaha bayan rana ta yi zawali?
Ba mu samu nassi nusus da ya kawo wannan ba, dalilin da ya tabbatar mana da wannan ramuwan sallar walha. Na filfili da ake so a rama rawatib, irin ratibin da ake kafin azahar raka biyu, bayan azahar raka biyu, bayan magrib raka biyu, bayan sallar isha raka biyu, waɗannan aka rama su ya tabbata wajen suna manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, da shafi da wutri da sallan dare da mutum da ya sakaci, to an ji wannan. Amma sallar walha ba samu nassin da ya nema cewa a rama su ba. Allah ya samu dace. Na'am.
Amin. Tambayar mu ta uku ta fito daga Safina Rabi'u. Ta ce assalamu alaikum. Malam ya halatta na rinka roƙon Allah kada Allah ya sa a yi min kishiya?
Eh, za duk abin da mutum ina so duniyan nan inda ba cutarwa za ta iya yi. In ta yi cewa Allah ya kare mata kishiya da don su zama lafiya da mijinta, ba wanda ya hana. Amma nafsu wannan lokacin ta tosaya ma sauran yan wanta da suke duniyan nan, ina gan cewa la'alla rashin yin auren mijinta zai sabbaba toshe alheri da yawa da sauran mata. Amma ba wanda ya hana don mace tana kiyamu laili cewa Allah ya bata da Allah ya sa ita da mijinta su zaman lafiya, kar Allah ya kawo kishiyan da zai rushe zaman su, ba wanda ya hana. Amma san cewa Allah ne halatta auren, kuma mutum da yake roko Allah ya hana abin da Allah ya halatta, kaga wannan shara zai kai kamar ƙalubale ake yin wannan abu. Tunda Allah ya ce fankihu mata balakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba, halal ne she ki taya ki roki Allah cewa Allah ya toshe hanyar halal. Kin ga kin yi abin da ba daidai ba. Allah Ubangiji shirin baki ɗaya.
Amin.
Ina mata nasiya, kishi in ya wuce hankali ba shi da kyau, ba yarda da kishi ba. Shi sana na Ummi Salama lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura ina neman ya aure ta, ita ta tura sako guda biyu a gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ce a gaya manzo Allah ita tana da 'ya'ya da yawa, tana surukar irin ta ta kwaso waɗannan 'ya'yan a zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi manzo Allah ya mata jawabi, ya tura mata cewa dama akan 'ya'yan ne yake sai aure ta don ya tallafa mata da 'ya'yan marayu. Na biyu kuma ta ce ita mace ne da inda take da kishi, tana da munu, tana da kishi mai yawa.
Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan dai sha roki Allah ya khaffafa maki kishi. Kishin ya wuce gona da iri, bashi da wani amfani. Saboda muna kira iyayenmu mata, kishi matsayin hasada yake, a yi kokara a yi tuba, Allah ya khaffafa mana wannan tabi'an, Allah Ubangiji samu dace. Na'am.
Kada a manta za a iya turo da saƙon tambayoyi ta hanyar waɗannan lambobi kamar haka: 08036933334 ko kuma 08035650023 ta hanyar WhatsApp ko kuma ta hanyar saƙo na SMS. Tambayar mu ta gaba malam ta fito ne daga Shafi'u Mai Doya, yake cewa malam assalamu alaikum, wani abu ne ya zama wajibi mutum ya yi wa 'yan uwansa domin sada zumuncinsu?
Farkon wajibi shine ziyaransu da kaunansu da taimake su inda akwai hali. Shine a yawan yi masu gaisuwa, ziyara, wanda wannan la yukallif kashe, wannan ba zai iya maka ɗauke man nauyin komai ba. Yan wanka su gan cewa kana kaunansu, kana ziyaransu, kana tallafa masu da akwai iko, kana gaya masu kalmomi masu kyau, ka damu da rayuwansu, ka damu da mutuncinsu, ka nuna cewa ginin ku ɗaya. Wannan ko baka ba su kobo baka da shi, Allah ba zai kama ka ba. Allah baya son adawa da munafinci da ha'inci da cuta da su da giba, baya so. Amma kaunansu da son su da alheri da ziyaransu da faɗa masu nasiha wanda zai masa albarka, wannan shine kamata mutum ya ringa ma dan wansa, zai samu don ku zumunci. Allah ya samu cika da imani. Na'am.
Amin. Akramakallahu, wannan tambayar ta gaba ta fito daga Nura Sadi. Yake cewa akramakallahu, raka'atan al-fajr da ake yi, shin in an karanta Fatiha kadai shi yafi koko a karanta Fatiha da kuliya da qul huwallahu ahad?
A kara suran yafi, don mafi yawa hadisan sun tabbata manzala sallallahu alaihi wasallam ina kara waɗannan surorin guda biyu bayan Fatiha, saboda wannan shi yafi tabbata ce wanda wata yana karanta Fatiha Fatiha. Don hadisin na Aishatu wanda yake cikin Buhari da Muslim take cewa yawaci wani lokaci manzala sallallahu alaihi wasallam ikan yi raka'atain fajiri kama ba ta bai karanta sura ba, ba ta fada saraha cewa manzala sallallahu alaihi wasallam bai karanta sura ba. Tana ganin gaggawan da aka yi lokacin da manzala yi wannan sallah, tankai karanta Fatiha ne bai karanta sura ba. Haka wannan hadisi ya tabbata. Amma hadisan da suka zo saraha suna nuna cewa manzala sallallahu alaihi wasallam ikan karanta Fatiha da ƙananan surorin raka'atain fajr. Allah ya samu dace. Na'am.
Amin malam. Malam, tambayar mu ta gaba ta fito ne daga Nura Dan Small. Yake cewa akramakallahu, na kasance ina sayar da mayafai da mata suke yin ado da shi domin akwai duwatsu a jikinsa. To mata kuma in sun saya wasu ba sa sawa a gida kaɗai, suna fita da shi. Shin zan ci gaba da sayarwar ne ko zan daina?
Allah dai bai ce ya hana ka yin ciniki abin da rabinsa halal na rabinsa kuma zai zama mushkila. Yanzu kaman abin da ya shafi dawa, ba dalilin da za a ce ba za mu siyo ma arne dawa ba. Zai yi tuwo da shi, zai yi shagiya da shi. Cinikin da za ka yi da mana shi mun bincike yin ciniki za mu sha wahala. Amma dalili mahaifin ka siyo masu ne mata don su ringa yin a gida, su rufe a kansu a gida da wannan niyan kasa da shi shine daidai. Amma wanda kuma suke fita suke yin waɗannan sa shi wanda al'auran suke bayana, wannan laifi a kansu zai kare. Amma kai ka saye ne da kyakkyawan niyya cewa wannan abun mata suka ado da shi na gida domin su ma mazajin su ado a gida, wannan ba zai zama haram kasa shi tunda asalinsa ba haram ba ne. Asalinsa abu ne wanda ake an kibanta shi yinsa a gida. Haka ne abin da ya shafi kayan da mata suke sakawa wanda ya takaita shi na kan gida, kagan za a iya sayar da shi tun da an yi shi ne don gida. Ba za a ce mace kuma don kana sayar da shi mace ta fito da waje ta sa shi kana da laifi la. Na'am.
Malam, tambayar mu ta gaba ta zo ne ba tare da suna ba, ga abin da ke cikin tambayar. Malam, dangane da raka'a 12 da aka ce wanda ita za a gina masa gida a gidan aljanna. Shin idan mutum ya yi so ɗaya ne koko sai yana yi kullum? Haka mai tambaya yake cewa.
A'a, ya yi kuskure. Ana sa yi kullum ne.
Na'am.
Saboda ba a aljanna ai kana sa ringa gina maka ne, ba ce an gina maka so ɗaya shi kenan.
Na'am.
Aljanna ai faɗi na gare shi.
Na'am.
Ana sa yi kullum ne.
Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan sallolin yana rama su, ikan rama su wannan sallolin, ikan rama su inda azhar nafila azhar ya wuce masa ikan rama shi.
Na'am.
Haka ne wannan nafirin wanda ake kira rawatib, inda ya wuce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ikan rama su. Waɗannan rawatib shi ne wanda yake ake faɗaɗa maka ginin aljannanka. Ya kamata mumini razumce waɗannan ratibin kullum ne, ba lokaci ɗaya ba ne. Allah ya samu dace.
Amin.
Na'am.
Tambayar mu ta gaba ta fito daga Shehu Yan Magaji, yake cewa malam assalamu alaikum. Ta yaya ake gane bambancin boka da ɗan tsubbu?
Dan tsubu shi ne wanda yake rubuce-rubuce amma shi baya birne-birne da surkulle na kashe mutane. Shi mai sahir shi ne yake ɗauka wani abu daga gangan jikin mutanen, ya ringa birne dabbobi, kuma ya ringa raba soyayya, ya ringa riyawa, ina birne dabbobi da rai, kuma yana sihiri wanda zai taba gangan jikin mutum ya sa masa sihiri har ya haukace. Wannan su ake kira sahir. Waɗannan suna nan birjik, birne dabba a cikin rijiya da rai, yi surkulle, yi layoyi da suna ajanu da abin da ya shafe gini jina-jini. Wannan suna ake kira sahir. Waɗannan dama nassan Kur'ani ya faɗa. Allah ya ce wa ma kafara Suleiman wa ma kafara Suleiman walakin na shayatini kafaru yu'allimuna nasa sihira. Dalili ya nuna cewa sahir cikakken kafiri ne. Sune wanda suke ɗauka gangan jikin mutum ima su haukace, su hada shi da aljanu, ko su birne dabbobi, ko su yi wani abu na abin da ya shafi surkulle da suna aljanu. Waɗannan su ne sahir. Amma mai tibbu shi dai irin dai albarkacin daren juma'a ne, ya karbo kuɗin mutane, ya ce a yi sadaka ya rana abin na ranar kaza, ya karbo ya masu rubutun sha, ita wani irin shirme dai ita yaudaran su. Wannan shine mai tibbu, shi bai kai na sahiri ba, akwai bambanci a tsakanin su.
Na'am.
Amma mafi yawa wanda kake gani na sihiri yana tibbu, to shi da abin nan sihiri kuma bas da nisa, ba nisa tsakanin su.
Na'am.
Duk mutum da yake yawan rubutu-rubutun nan, shi ka ga ya kama yana rubuta da hatimi, ya ringa kawo lambobi da suna a jannu, kar ka airu da ka airu da sunan abin na hatima, da ringa kira sunaye ba a jannu ba, ya yi suna a jannu ba sunan Allah ba. To da lamba, akwai lambobi suke rubutu, rubutun da ake magana ba wai ayan Qur'an suke rubuta ba, ba rubutun da ana ji da shi kamar rubutun da an dan karata an rubuta sama sha buga hatima.
Na'am.
Hatiman kuma za a ga lambobi ne 11, 12, 13 da sunan kar ka airu da ka airu. Waɗanda mafi yawa suna ajanu ne. Shi man ka bi shi, shi ga yana da alaka da jinnu. Allah ya kare mu.
Har lambobin su ma suna aljanu.
Eh, ai, a'a, wannan lambobin ba ka gan cewa har yanzu za a yi addu'a an ce a yi ya latifu 139.
Na'am. Na'am.
Wannan ai yan tibu ne aka gada gunsu. Duk abin da ka ce 39, 29 lambobi ne wanda ake amfani da su wajen roƙo Allah wanda ba daidai ba da wajen adadin da ake so.
Na'am.
Shi sa rubutu ma za a gani hatiman, za a buga hatiman shi a ce 29, 39, lambobi sunayen wani abubuwa ne wanda ba wanda ya san shi shi.
Na'am.
Sha baka karwanki ka cika ciki da shi. Kuma a ringa musu cewa Kur'ani ba Kur'ani ba ne, ba shi da alaka da Kur'ani.
Na'am.
Waɗannan lambobi ba shi da alaka da Kur'ani. Kur'ani a wadda a bayyane yake. Amma wannan khatiman da aka buga sha sa habu ba da babba sha rubuta lamba 19, lamba 12, ba wannan ayi wannan me ya ciki? Duk ba shirme ba ne, surkulle ne. Allah ya kiyaye. Na'am.
Akramakallah, yanzu kenan da ake kaman taro a ce salatu annabi goma goma a gurin yan tsubbu aka gado shi kenan.
A adadin, adadin ba a ganin 29, me yasa ba cika 30 ba?
Adadin da. Na'am.
Ba cika 20 ba. In ka ga duk abu 20 da kaza, 20 da kaza, dama masu tibu suna da ko saraka za su yi waina. An ce amma yara waina sha gan 29 ko 39 ko wanda da 39, kuma rubutun haka yake. Yan tibu aikin su kenan.
Na'am.
Adadin mu ayyana da suna ajanu ne.
Allah ya ganar da mu.
Na'am.
Malam, tambaya ta gaba ta fito daga Sa'adatu Yola. Ta ce assalamu alaikum.
Na'am.
Malam, shin zan iya auren ɗan yayar mahaifiyata?
Me zai hana? Shi na aure ma mai kyau, ba komai a kai.
Na'am.
Allah ya ba su, Allah ya hada su.
To, amin.
Na'am.
Malam, tambaya ta gaba ta fito daga Nazifi Samu, yake cewa assalamu alaikum. Malam, me ake nufi da khul'i?
Koli'i shi ne mace in ta azaba, ta samu azaba ƙarƙashin mijinta, Miji yana azabta da ita, ta duba zuciyanta babu soyayya, mijin zalimi ne, ko wani mijin nan baya ce da ita, kullum bala'i suke ciki.
Na'am.
To ana so ta fansa da kanta. Balma abu bai kai haka ba, in mace tana gan cewa zaman su ba daɗin zama, ba son zuciya na irin mata ba, wanda kawai abin da take gani shine ba wannan ba, a'a, tana gan cewa kaunan ma babu kuma zaman lafiyan babu, to za ta yi fansa da kanta, sunanta hul'i.
Na'am.
Fakewa ne a ce bature na da wani yanci, ƙarya suke yi. Addininmu namiji na da saki, mace tana da neman saki. Inda mace ta rallaba a nan babu kaunan, ta ga mijin nan yadda lokacin da yake zuwa zance tun da baya kusa da ita ba ta gane kowaye ba, amma lokacin da suka hadu ya ga mutum ne kazami, ɗoyi ke yi, baya sallan akan lokaci, ya ga buzu-buzu, za ta neman holi'i. Tun da wannan rayuwan ana sa yi ne dindindin, ba tirsasa ta ba ta rayu ƙarƙashin azaba babu. A nan addini ke ba kowa yancinsa, kuma nafsu wannan lokacin addini bai yarda mace ta ringa canja miji kamar zani, ta je nan ta nemo a yi hul'i ta yi. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake duk macin da take neman saki ba gair ba dalili ba za ta ji kanshi a janna ba. Wannan don a masa kaidi ne don kar mace ta zama karuwa kullum ta ringa neman saki ta tafi. Amma mace ƙarƙashin auren babu soyayya, babu rahama, babu tosayawa, za ta iya holi a yi.
Na'am.
Wata mace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito sallah asuba, shi wata mace tana tsaye a kofan daki manzo Allah sallallahu alaihi, kofan waje manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ta ce, ya Rasulullah, ni da mijina Sabit bin Kais ba za mu sake kona kan katifa guda ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, me ya zafi? Ya ce, ba na tuhuma ajininsa, ba na tuhuma halayensa, ni ba na son, na ga ba na son sa. Manzo Allah ya raba su, raba su yayi. Manzo Allah shugaban tariki sallallahu alaihi wasallam. Sabit bin Kais da ake magana dan ajanna ne.
Na'am.
Ita mace ba wai salanci take duba, a'a, bukatan yanzu da ya tana son ka farko. Amma ga Sabit bin Kais farko dai ina da fasaha, Allah ya bashi fasaha. In dai kafirai sun zo Madina ana alfahari cewa su kaza ne, suna gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su ne kabila kaza, su ne kaza. Ka san abin nan, Laraba suna da alfahari.
Na'am.
In sun zo shiga musulunci suna nuna manzo Allah sallallahu alaihi su ma kaza ne saboda mutunta su. To Sabit bin Kais shi ke masa raddi, mutum ne mai fasaha, mai sauci mai kyau, shi ke mar masa martani da ayoyi da hadisai da sauti mai kyau da fasaha. Kuma Sabit bin Kais ina nadare manzo Allah ce dan aljanna ne, kuma aljanna ba aji ba ne, ina cikin shuhada. Duk da haka mijin matansa ta ce ba na son sa manzan Allah. Gona Sabit bin Kais ya bashi, ya bata gona sadaki. Manzan Allah ya ce zaki mayar masa? Ya ce eh. Ta ce eh, zan mayar masa. Saboda haka aure tafiya da soyayya ke yi. Jama'a, soyayya ake yi da aure. In ka ga mace ta gaji da kai, a rabuwan shi ya fi dacewa. Ko namiji ya gaji da matansa, rabuwa ake yi. Amma irin dai kawai adawa ce ko wani abu ne ba daidai ba, Allah Ubangiji kare mu, Allah ya sa mu dace. Na'am.
Akramakallahu, za mu ɗan tafi hutun rabin lokaci kafin a ci gaba da amsa mana tambayoyi. Allah ya saka da alkhairi. Yan uwa, za mu tafi hutun rabin lokaci, muna fatan za ku ci gaba da sauraron mu a wannan shiri namu. Allah ya lulluɓe mu da rahamarsa baki ɗaya.